Ya kai yaƙi mama.
Haruna jikan bawo mai martaba na ƙaura.
Alhaji ɗaya uba ake mara gwan sarki.
Wa mutum.
Gasa daula ɗan sanda karo
da kai ba daɗi, kwashe karo da kai wahala.
Kuma game
da kai ba daɗi, kwashe karo da kai wahala ta
An ta sha cewa kun ba da mukaman da ba su da amfani, kusan duk wanda za a sai a ce gwamnan ne kawai mutumin kirki. Wani albishir za ka ba al'ummar jihar Katsina na abin da suke sa ran gani cikin waɗanda za su tama muku aiki?
To, ni dai ban yarda cewa an ba da mukamar ba, ban san me amfani ga mutum ga suke ne amfani ba. Yanzu misali sai ka ce wanda aka baya kula da sha'anin lafiya bai amfani ba, wanda aka sa kula da sha'anin gona bai amfani ba, sa kula. To, ban san me mutane suke nufi da amfani ba. Kuma ya danganta ga wanda ya magana. Ka san dan adam yanda yake, shi kila abin da ɗauka amfani wa zai ɗauko kuɗi ya bashi kusan da yake so, lokacin da yake, kuma yanda yake son su. Ka gane, ba wai kama bashi ba, ka bashi san da yake so kuma yanda yake son su. Ka gane, ba wai kai yanda kake iyawa ba. To wannan ina ga kilishi wannan. To kuma ai ba ta yiwuwa a ce ɗauki man ka bashi kai kwamishinoni da special advisors kaɗai sun kai mutum 30, da gwamna da mataimakin gwamna, kila da sakataren gwamna da shugaban, kila a kaucin kai mutum 35, ka ce wai ɗaya ne kaɗai mai amfani. Kaga ai shi kan shi ma gwamna bai mashi adalci ba. Na daidai magana shi ya zaɓo mutanen nan, shi ya kawo mutanen da daidai gwargwado yadda shi aka kawo su ko. To kaga in ma kana da yaban gwamna kai ni aure na ba yaban shi kai ba. Kuma shi mutanen nan da ya haɗu ya aiki da su ya gode ya yaba masu. Hali ne na ɗan adam irin wannan. Kuma wani lokacin bambaɗanci ne da kila a gaban gwamna ne za su gaya mashi wani, in sun koma gefe abin da za su faɗi kuma daban. Kila in sun je wajen Mustapha Ino ko abin da za su faɗi daban, in sun je wajen mataimakin gwamna abin da za su faɗi daban, in sun je wajen shugaban jami'a abin da za su faɗi daban. Wannan ɗabi'a ce da ana akwai da dama su fa Bahaushe na ce su ba ta mutuwa. In ka kula akwai mutanen da duk gwamnati da ka sani da su ake yin ta. Ka lura, to wa'annan waɗanda magana kake zan zaka su je ka gare su. Akwai gwamnatin suka ce, akwai nan sun ce Umaru gwamnatin shi irin ta Sayyidina Umar ce ko? Da ya tafi da sai mutane a mun ji kunnen mu sun ce ba taɓa gwamnati ba irin ta shema. Da ya tafi da sai mutane sun zo sun ce ai dama Aminu amintacce, Allah ya aiko shi kaza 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 a gaban shi. To inda za su rayu gobe a samu wani aka saka za su faɗi. To kaga ashe irin wa'annan mutanen dan sun faɗi magana sai dai ka kalle su kawai, amma kai ka san wanda irin su ma sun san wanda irin mutane ne. Su an ce uwarsu ba ta mutuwa a siyasa. Ina fata ka ban shi. To ina tabbatar maka irin wannan magana daga gare su ne, kuma a gaban gwamnati za su gaya mashi wannan, ko kuma su faɗi gaba wanda sun san zai faɗi, ko kuma su faɗi a rediyo sun san za a faɗi mashi.
Gaskiya.
Amma duk abin da za su faɗi ba sun taɓa faɗa irin shi ga akan wani. Suna nan kuma na tare da su, kuma suna cikin wa'ina masu ke irin rubuce-rubuce lokaci in san abin da nasu. Saboda ka wannan ina gaba ne ko fatan mu dai nan wurin shi yanzu abin da yake muhimmi ga mutanen Katsina, ga gwamnatin nan, ni a wurina biyu ne ko uku. Na farko dai addu'a, a yi fatan shi gwamna Allah Ubangiji ya mashi jagora. To abin da ake nema jagoranci na Allah, sai ya taimaka mashi, sai ya yanke shawara wacce ta dace a lokacin da ta dace.
Ana tafiya da giwa da zaki su biyu ɗin ga su da daji. Ana tafiya da giwa da zaki su biyu ɗin ga su da daji. Har kun ta kiɗi da shi mun ka saba. Har kun ta kiɗi da shi mun ka saba. Hakim mai ku kawo alƙalai ku kawo kan hannu ku kawo. Na ga kama da ta ba ya walwale shi alƙalai ne da kyawu. Wani yana cikin yan rahoto ya yi